Da tana gidan miji ɗakinta ita kaɗai ce tana gyarawa, yanzu kuma da ita da ƙanwata da ƙanwar ƙanwata da ƙaninta, ƙila ma gidan ana ruwa da rago a ce ku sa shi ciki, a haɗa su su duka ya zama sun kwanta. Kuma idan gari ya waye za ta miƙe ƙafarta sai sanda ta ga dama ta tashi. Yanzu babarta ta leƙo ta watso mata ruwa ta ce kina kwance gan ɗaya gan ɗaya da ke ina aiki ba za ki taso ki taya ni ba. Dole za ta fito ta rinƙa yin waɗannan abubuwan, sai ta fahimci kai haka ne gidan nan, to sai ta koma kuma kamun kafa, ya za a yi mijinta ya dawo da ita. Ce ai kaza wallahi ba zan sake ma ba, ai da na zo gidan nan yanzu kaza da kaza. Kaga yanzu tana da yaƙinin yanzu idan ta koma tana da kyakkyawan zaton irin abin da ta ma a baya yanzu ba za ta sake yi ba, saboda da ta zo gidansu ga irin yadda ta samu kanta. To saboda haka wannan shine ma'anan in zanna din za a tafi akan cewa a mafi rinjayen zatonsu suka tabbatar za su tsayar da haddodin Allah. To wannan su ne iyakokin Allah da Allah yake bayyana su, amma fa liqaumin yalamuna, ga mutanen da suke tadabburi, suke lura su fahimci abin da Allah ya faɗa ɗin kuma su aikata abin da Allah ya faɗa ɗin, to su ne waɗannan ayoyi suke zama wa'azi da bayyana gare su. Na'am.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Wa iza tallaqtumun nisaa, idan kuka saki mata, fa balagna ajalahunna, suka kusanci ajalin karewar iddarsu, qarabna, suka kusanci inqida a karewan iddatihinna, iddarsu, fa amsikuhunna, to ku riƙe su, bi an turaji'uhunna, ku mayar da aurensu, bi ma'rufin, da abin da yake sananne a shari'a, min gairi dararin, ba tare da cutarwa ba, aw sarrihuhunna, ko kuma ku sake su, bi ma'rufin, da abin da yake sananne, uturukuhunna, ku ba su, hatta tantahi iddatuhunna, har iddarsu ta ƙare, wala tumsikuhunna, kada ku riƙe su, bir raj'ati, da mayarwa, diraran, dan nufin cutarwa, maf'ulun li ajalihi, maf'ulun li ajalihi ne, li ta'tadu, dan ku ƙetare iyaka, alaihinna, akan su, bil ilja'i, ta yanda za ku buƙatar da su, ilal iftida'i, ya zuwa su bayar da fansa, wata diliki, da kuma neman a sake su a rabu da su, wata wilil habsi, da kuma tsawaita musu tsarewa a gida. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, faqad haqiqa zalama nafsahu, ya zalunci kansa, bi ta'aridiha, ta yanda zai bijirar da kansa, ila azabillahi, ya zuwa azabar Allah. Wala tattakizu, kada ku riki ayatin lahi, ayoyin Allah, huzu'an, abin yin izgili da su, mahazu'an, abin yin izgili, biha, da ita, bi mukhalafatiha, ta hanyar sabawa ayoyin. Wazkuru, ku tuna, ni'matallahi, ni'mar Allah, alaikum, akan ku, bil Islami, ta baku musulunci, wa ma anzala alaikum, da kuma ku tuna ni'imar da Allah ya yi muku da abin da Allah ya saukar gare ku, minal kitabi, na littafi, ayil qur'ani, shine alqur'ani, wal hikimati, da hikima, ma fihi, abin da yake cikin alqur'anin, minal ahkami, na hukunce hukunce. Ya izukum, Allah yana yi muku wa'azi ne, bihi, da shi, bi an tashkuruha, ta ku gode wa waɗannan wato ni'imomi na Allah, bil amali bihi, da yin aiki da shi alqur'ani din. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani, annallaha, cewa Allah, alimun, masani ne, bi kulli shay'in, da kowane abu, wala yakhfa alaihi shay'un, wani abu baya ɓuya ga Allah subhanahu wataala. Wannan ayar har yanzu Allah subhanahu wataala ya sake nanata, in za ku saki mata, in kuka saki mata, Suka kai ajalin ƙarewa, suka kusanci ƙarewar iddarsu. Idan mutum ya saki mace, bayan ya sake ta sai ta yi jini ta samu tsarki ɗaya kenan, sai ta zo ta shiga cikin tsarki na biyu, ta yi jini na biyu ta samu tsarki biyu kenan. To wannan na ukun a ciki ne kake da haƙƙin mayar da ita. Idan har ta fita ta yi tsarki, to ba za ka maida ta ba sai da sabon aure. To idan kuka saki mata, fa balagana ajalahunna, sai suka kusanci ƙarewar ajalin iddarsu, fa amsikuhunna, ku mayar da su, ku kama auren, ma'ana ku mai da su gidajen aure, bi ma'arufin, da abin sani a shari'a. Kamar har yanzu lallashi ne cewa in an yi sakin nan a sake dawowa. Idan kuma haka bai yiwu ba, wato ausar rihuhunna, ko ku sake su bi ma'arufin, da abin da yake sananne, ku ƙyale su idda su ta ƙare, shikenan sai su je su auri wani. Amma kar ku yi abin da a jahiliya ake. A jahiliya mutum sai ya saki mata, sai ta kusa ƙare idda ta, sai ce na mai da ke. Da ya mai da ta ɗin nan kuma sai ya sake cewa na sake sakin ki. Sai ta zo tana idda ta kusa samun tsarki, sai ya sake cewa a na mai da ke. To wannan in an yi wa mace wannan, an yi mata shine dan a cutar da ita. Ta zama ita ba mata aure ba, kuma ita ba sakakka ba, kuma ita sakakka, kuma ita mata aure da a lokaci ɗaya. To shine Allah ya ce wala tumsikuhunna diraran, kada ku riƙe su da nufin cutar da su. In kun yi hakan, litatadu, ƙarshen lamari za ku ƙetare iyaka. Ƙetare iyakan nan shine ta mace yanzu ta dawo ta rinka ganin to ko me kake so in baka zan baka dan ka rabu da ni, dan ta fanshi kanta. Allah subhanahu wata'ala ce wa man yaf'al zalika faqad zalama nafsahu, duk wanda ya aikata haka ya haƙiƙa ya zalunci kansa. Me zaluncin kan zai tsaya gaban Allah, Allah mai hukunci. Shine ma'ana bi ta'aridiha, ta yanda zai bijirar da kansa ila azabillahi, ya zuwa ga azabar Allah. Sannan Allah subhanahu wata'ala yayi wa'azi ya gargade mu, ya ce wala tattakizu ayatillahi huzwa, kada ku riƙi ayoyin Allah abin yin izgili. Izgili a aure, wulaƙanta aure, wulaƙanta ayoyin Allah ne. Domin Allah ya faɗi a ayoyi ga su muna karantawa, a zauna da mace da ba da haƙoƙinta, a zauna da mace da abin da shari'a ta sani. To idan mutum ya aura sai bai zauna da ita da abin da shari'a ta ɗora ba, to ya yi izgili kenan da ayoyin Allah, bai bi abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce ba. Sannan ya faɗi in za a yi saki ga yanda za a yi saki. Idan ka saba da wannan, to ka saba wa ayoyin Allah subhanahu wata'ala. To sai Allah yake jan hankalinmu, wala tattakizu ayatillahi huzwan, kada ku riƙi ayoyin Allah abin yin izgili da su. Sai Allah ya sake tunatar da mu, wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya gare ku bil Islami, ita ce ta baku addinin musulunci. Wannan ni'imar ta ba da musulunci, wannan tsarin na auratayya da zama da mace da kulawa da haƙoƙinta, wani abu ne wanda addinin musulunci ya tsara wanda babu shi a sauran addinai. To wannan ni'ima ce Allah ya yi mana ta yanda za mu auri mata, mu zauna da su da ƙa'idojin da aka tsara. To Allah ya ce mu tuna wannan ni'imar da ya yi mana. Sai ya ce wa ma anzala alaikum, kuma ku tuna ni'imar abin da Allah ya saukar gare ku na Alƙur'ani. To wannan yana daga cikin abin da ake cewa zikirul khasi ba'da al'am. Ai wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya muku da musulunci, da ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ba mu Alƙur'ani, da ba mu hikima, da ba mu sunnar Manzon Allah. Ai duk yana cikin ni'ima. Amma sai aka zaƙulo Alƙur'ani aka fito da shi dan nuna girmansa. Wa ma anzala alaikum, da abin da Allah ya saukar muku minal kitabi na Alƙur'ani, wal hikimati.